إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya gabata jiya zamanmu na huɗu da ya wuce, wannan shine zama na biyar cikin wannan littafi mai suna Al-Hukmu bi ghairi ma anzalallah wa usulut takfir na Dr. Khalid Al-Ambari. Mun zo kan gaba mai mahimmanci inda malam yake bayani na nau'uka na kafirci, cewa kafirci din nau'i nau'i ne, ya kasu gida-gida daban-daban. Kuma fahimtar wannan shine abin da zai taimaka maka sosai wajen samun cikakken saiti lokacin da ake magana kan wato mata yakunu al-hukmu bi ghairi Allah bi ghairi ma mata yakunu al-hukmu bi ghairi ma anzala Allah kufran akbar. Idan aka zo ana tattaunawa yaushe ne aiki da abin da ba shari'ar musulunci ba zai zama kafirci babba mai fitarwa daga musulunci, yaushe ne haka za ta faru, yaushe ne zai zama kuma wato kufur duna kufur, laisa kufran akbar, yaushe ne zai zama kafirci ne wanda ba mai fitarwa daga musulunci ba. Mun samu cikakken bayani akan kufuru takzib da kufuru juhud da kufuru inad. Duk mun fahimce su insha Allah. Duk mun fahimci waɗannan cikin karatuttukanmu da suka gabata. Haka ne akar makalla? Mun fahimce su insha Allah. Cewa kufuru takzib shine wanne malam? Yawwa, da baki da zuciya, wannan shine kufuru takzib. To juhud fa? Na'am, wanda zuciya ta gamsu da gaskiyar musulunci, a zuci ya gamsu da gaskiyar abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, amma sai ya yi musu a baki. Shine Allah ta'ala ya ce wa amma fatilka adun jahadu bi ayati rabbihim, fatilka adun jahadu bi ayati rabbihim wa asaw rusula. Haka kuma Allah subhanahu wataala ya ce game da mushrikan Quraishawa, Allah ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama fa innahum la yukadzibunak walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Juhudi suke yi, amma a zuci sun gamsu da gaskiyar. To da haka idan mutum ya gamsu da gaskiyar abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi kuma ya ƙaryata a baki, wannan kafirci ne ko ba kafirci ba?
Sallallahu alaihi wasallam.
Kafirci ne. To za mu faɗi wata fa'ida a nan guda ɗaya mai mahimmanci, shine wanda ya zama a cikin wannan kashi na biyu, arnan da suka fada a cikin wannan kafirci kashi na biyu, wato kufur juhud, sun gano gaskiyar musulunci a zuci, sun gamsu cewa abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi shine gaskiya, shine musulunci, a zuci sun gamsu, amma kuma suka ƙaryata da baki. Kusan me yake faruwa gare su? Suna yin ribas ne, sai Allah ya maida su nau'i na farko. Maimakon kafircin su ya ci gaba da zama kufuru juhud, to sai kuma ya koma kufuru takzib. Wato ɗan hasken ma da suka samu na zuci na gane cewa abin da manzo Allah ya zo da shi gaskiya ne, to wannan hasken ma sai Allah ya shafe shi daga zukatansu. Wato uƙubar da Allah yake wa mutum idan ya gane gaskiya kuma bai sallama mata ba. In ka gane gaskiya baka miƙa mata wuya ba, to sai Allah ya ƙwace ganewar ma. Wannan fahimtar da Allah ya baka har ka iya gane cewa wannan abun shine gaskiya, idan ka ƙi aiki da shi, ka ƙi bi, to za a wayi gari kuma ka zo ma ka kasa gane gaskiya. Ina fata muna fahimta.
Na'am, insha Allah.
Shine Allah ta'ala ya ce wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Allah ta'ala ya ce kamar haka ne muke jujjuya zukatansu da idanuwansu. Abinda da jiya suka gane gaskiya ne, tunda ba su yi aiki da shi ba, to ga uquba za a ƙwace fahimta. Ina fata muna fahimta.
Na'am.
To haka ilimi yake, haka karatu yake. Idan Allah ta'ala ya baka ilimi kuma baka yi aiki da shi ba, ka watsar, ka gane gaskiya, kana kallon gaskiya ce kuma ka ajiye ta a gefe, ka ƙi aiki da ita, to Allah ta'ala zai ƙwace wannan ilimin, saboda baka yi godiyar wannan ni'imar ba. Ganewar da kai, Allah ya baka zuciyar da take bambancewa tsakanin gaskiya da ƙarya, ni'ima ce, tana buƙatar godiya. Godiya shine kai aiki da wannan. Idan ka ƙi aiki da wannan ilimin da Allah ya baka, to sai Allah ya ƙwace ni'imarsa. Da haka duk wanda Allah ya bawa ilimi baya aiki da shi, to sannu zaka ga Allah ya karɓi abinsa. Ina ba da muna fahimta.
Na'am.
Wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra.
kama lam
Tunda da farko ba su sallama sun miƙa wuya ba, bayan sun gane, to wannan ganewar ma Allah zai karɓa. Sai kafircin sai koma me?
Takzib.
Sai koma kufru takzib. Bayan da kufru juhud ne, sai koma takzib. Kashi na uku shine kufru inad, wanda shi ma mun yi shi ya wuce, kuma ina kyauta zaton shi ma mun fahimta yadda ya kamata. Shine wato mutum ya yadda a baki, ya gamsu a zuci, amma kuma sai ya yi girman kai ko kuma ya yi suka ga wannan gaskiyar da ya gamsu gaskiya ce, kuma ya faɗa a baki ya ce eh, maganar Allah ce ko shari'ar Allah ce ko gaske ne, lallai manzon Allah ne, ya yadda a zuci, ya faɗa a baki, amma sai ya faɗi wata magana ta girman kai ko ta suka. Kama kufru Iblis shine babban misalin da zai nuna ma wannan na uku, yadda zaka gane shi Iblis ba wai bai gamsu cewa Allah gaskiya bane, imani da Allah gaskiya ne, ba wai bai gamsu da wannan ba, ko annabawan Allah gaskiya ne, ya san wannan, ya gamsu, kuma bai ƙaryata a baka ya ce wai shi bai yadda da Allah ba. Saboda wani abun al'ajabi da zai nuna maka cewa shi Iblis ɗin asalinsa ba jahili ba ne, asalinsa ya san Allah. Bayan ya yi wa Allah girman kai, kuma Allah ya ba shi dama ya ba da uzuri. Qala ya Iblisu ma mana'aka an alla tasjuda iz amartuka. Ka duba ka ga shari'ar Allah kenan. Wato a kowane lokaci za a baka dama a ce ka ba da hanzari. Duk abin da kai na laifi sai a ce meye uzurinka. Samiri shi fa zuwa yayi ya tattara gwalagwalan Bani Isra'ila bayan Annabi Musa ya tafi munajati da Allah. Kafin Annabi Musa ya dawo sai ya tattara gwalagwalan da Fir'auna ya yar lokacin da Fir'auna ya halaka. Sai Samiri ya je tattara waɗannan gwalagwalai, sai ya narka su, sai ya ƙera ɗan maraƙi na gwal, sai ya kawo ɗan maraƙin Yahuda duwawunsa, Yahuda kuma bakinsa, sai zamana in iska ta fita duwawunsa ta fita ta baki, sai a ji kama yana kuwa, kama yana magana. Sai ya ce haza ilahukum wa ilahu Musa fanasi. Wannan shine abin bautar ku kuma shine Allahn Annabi Musa. Annabi Musa mantawa yayi ya tafi wani wajen daban. Kun san da Annabi Musa ya dawo, duk fushin da Annabi Musa yayi ya fusata, hatta Allahn attaura da Allah ya bashi, allunan da Allah ya rubuta masa attaura, bai san lokacin da ya yarba. Wa alqal alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilai.
yajruhu
Bai san lokacin da ya yadda waɗannan allunan ba, ya riƙi kuma gashin kan ɗan uwansa Annabi Harun, ya jurruhu ilaihi, yana jan gashinsa da ƙarfi. Yace ya Harunu ma mana'aka idh ra'aytahum dallu alla tattabi'ani afa asaita amri? Qala ya ibna umma la ta'khudh bi lihyati wala bi ra'si inni khashitu an taqula farraqta bayna bani isra'ila wa lam tarqub qawli. Annabi Haruna ya bawa Annabi Musa uzuri. Ina wanda ya laifin?
Samiri.
Yana ina?
Yana nan.
Ba Samiri ba? Kun san ba kawai hukunci, ba wai kawai hukunci aka yanke masa ba, sai da aka kawo shi aka ce meye uzurinka? Qala fa ma khatubuka ya Samiri. Duk wannan fushin da Annabi Musa ya zo da shi. Faraja Musa ila qaumi ghadbana Asifa.
asifa.
In aka ce asifa shine fushin da har zaka daina gani saboda tsananin fushi. Saboda bacin rai kaga ko gani ba ka yi. To irin wannan fushin Annabi Musa ya dawo da shi. Ya tafi ganawa da Allah ya dawo kuma ya tarar da mutanensa sun koma suna shirka, bautar ɗan maraki. A matsayinsa na Annabi Musa, kalim Allah, annabin Allah wanda Allah ke magana da shi, ya fusata ya fushi, amma duk da haka bai hana a cewa Samiri meye uzurinka, kare kanka, kana da wani uzuri da zaka bayar, kana da wata hujja, kana da wani uzuri, ba da uzuri in kana da shi. Ma khatubuka ya Samiri. Ba a yanke masa hukunci ba sai da ya me, sai da aka bashi dama ya faɗo uzuri. Haka Iblis, Allah ya ce usjud, ka yi sujjada ga Annabi Adamu, ya ƙi sujjada, amma kuma sai da aka bashi damar kare kansa. Aka ce me uzurinka? Qala ma mana'aka alla tasjuda id amartuk. Ka duba ka ga shari'ar musulunci, ka duba ka ga rahama ta Allah da adalci na shari'ar musulunci. Duk irin laifin da ka tafka sai an zo an ce kana da wani uzuri, faɗi, in kana da uzuri kawo. Iblis aka ce me uzurinka? Bai kawo wani uzuri ba, yace kawai khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Bayan Allah ta'ala ya ce qala fahbit fa inna laka, qala fahbit fama yakunu laka an tatakabbara fiha fakhruj innaka minas sagirin. Allah ya fitar da shi daga aljanna, Allah ya tsine masa, Allah ya kore shi. Amma kafin ya tafi sai ce rabbi anzirni ila yawmi yub'ath. Shine abin da zai nuna ilimin sa. Duk wannan fushin da Allah ya yi da shi, da tsinewar da Allah ya yi masa, amma har yanzu ya san cewa Allah zai iya karɓar addu'arsa. To babban taɓewa shine Iblis ya fi ka sanin Allah.
Da kiyaye.
Iblis ya fi ka sanin Allah shine in suka ga halaka sai su roki Allah shi kaɗai. Falamma najahum, in Allah ya tsallakar da su kuma sai su je su yi shirkar a can, in an riga an fita daga na'am.
Na'am.
In suka tsallake suka fita daga tekun sai su me? Sai su shirkar. Amma in suka dawo kuma ko gobe suka dawo barra kawai wanda ya shiga halin ni'yasu, wanda ya shiga halin na shiga uku, wanda ya rasa inda zai sa kansa, ya rasa mafita, duk kafircinsa, duk shirkarsa, duk laifinsa, in ya fuskanci Allah ya roki Allah, Allah da jin kan Allah, sai Allah ya amsa. In dai mutar ya shiga cikin halin buƙata, sai Allah ya amsa. Sai Allah ya amsa masa. Amma yujibul mutarra idza da'a. Ga Iblis bayan an tsine masa amma ya tsaya yayi addu'a, kuma nan take Allah ya ce na amsa. Qala fa anzirni ila yawmi yub'athun qala innaka minal munzirin. Yace Allah ni kar ka kashe ni, ka bar ni in rayu har ranar tashin alkiyama. Allah ya ce na amsa. Yanzu kuma ya kafirce wa Allah fa. Yanzu yayi wa Allah kafirci, yanzu yayi wa Allah inadi, yanzu Allah ya umarce shi ya soki umarnin Allah, yanzu kuma ya dawo yana da buƙata wajen Allah, kuma Allah ya amsa. Ma akramallah, ma akramallah. Kaga karamcin Allah kenan. Da haka duk yadda zaka yi, kada ka yadda Iblis ya fi ka sanin Allah.
Da kiyaye.
Me Iblis ya fi ka sanin Allah? Ya zama Ka cire tsammani daga rahamar Allah. Ya zama baka sa ran rahamar Allah kuma baka roƙonsa. To in ka zama haka, to gaskiya Iblis ya fi ka sanin Allah. Iblis ma fi ka sanin Allah. Ina fata muna fahimta.
Insha Allah.
To da haka mu tafi inda malam ya ce yuwaddihu Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله: يوضح شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى كفر الجحود وكفر العناد، فيقول: إن العبد إذا فعل الذنب مع اعتقاده أن الله حرمه عليه واعتقاد إنقاذه لله فيما حرمه وأوجبه.
نعم.
واعتقاد انقياده لله فيما حرمه وأوجبه، فهذا ليس بكافر.
نعم.
فأما إن اعتقد أن الله لم يحرمه أو أنه حرمه ولكن امتنع من قبول هذا التحريم وأبى أن يذعن لله وينقاد، فهو إما جاهل أو معاند. أو معاند.
أو معاند.
أو معاند. ولهذا قالوا: من عصى الله مستكبرا كإبليس
كفر بالاتفاق.
كفر بالاتفاق. ومن عصى مشتبها
مشتهيا.
ومن عصى مشتهيا لم يكفر عند أهل السنة، وإنما يكفر الخوارج. فإن العاصي المستكبر وإن كان مصدقا بأن الله ربه، فإن معاندته له فإن معاندته له ومحادته تنافي هذا التصديق.
معاندته.
وبيان هذا أن من فعل المحارم مستحلا لهذا فهو كافر
نعم. مستحلا لها.
مستحلا لها فهو كافر بالاتفاق. فإنه ما آمن بالقرآن من استحل محارمه.
نعم.
وكذلك لو استحلها من غير فعل. والاستحلال اعتقاد أن الله لم يحرمه.
لم يحرمها.
لم يحرمها. وتارة بعدم اعتقاد أن الله حرمها، وهو يكون لخلل في الإيمان بالربوبية ولخلل في الإيمان بالرسالة، ويكون
جهدا.
جهدا محضا غير مبني على مقدمة. وتارة يعلم أن الله حرمها ويعلم أن الرسول صلى الله عليه وسلم إنما حرم ما حرم الله، ثم يمتنع عن التزام هذا التحريم ويعاند المحرم، فهذا أشد كفرا ممن قبل. واصل.
واصل.
ثم إن هذا الامتناع والإباء إما لخلل في اعتقاد حكمة الآمر وقدرته، فيعود هذا إلى عدم التصديق بصفة من صفاته، وقد يكون مع العلم بجميع ما يصدق به تمردا أو اتباعا لغرض النفس، وحقيقته كفر.
نعم. طيب.
واصل.
Mala ya ce yuwaddihu Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah. Mun gama da kufuru takzib, mun gama da kufuru juhud, mun gama da kufuru inad. To sai Dr. Khalid ya ce ga wata magana ta Ibn Taymiyyah da za ta sake taimaka mana wajen fahimtar abubuwan nan da suka gabata guda uku, nau'ukan nan na kafirci guda uku da suka gabata. Me Ibn Taymiyyah yake cewa? Yace Ibn Taymiyyah rahimahullah yana cewa kufrul juhudi wa kufrul inadi. Fa yaqulu, Ibn Taymiyyah yana cewa innal abda idza fa'ala dhanba ma'tiqadi anna Allah harramahu alayhi wa i'tiqadin qiyadihi lillahi fima harramahu wa awjaba, fa hadha laysa bikafir. Ku fahimci wannan jama'a, a dan mai da hankali saboda muhimmancin abun na fahimta ne.
Idan mutum ya aikata saban Allah, innal abda idza fa'ala dhanba, idan bawa ya aikata saban Allah, ma i'tiqadi anna Allah harramahu alaihi, yana da aqidar cewa Allah ya haramta masa wannan abin da ya aikata, wa i'tiqadin qiyadihi lillahi fi ma harramahu aw awjabahu, sannan wannan haramtawar da Allah ya yi masa ya miƙa wuya, ya gamsu, ya yadda cewa haramun ne abin da ya aikata. Kun gane?
Na'am, insha
Ba wai ya miƙa wuya bai aikata ba, a'a, ya je ya aikata zunubin. Allah ya haramta zunubin amma ya je ya aikata. Yana da aƙidar cewa Allah ya haramta, ya kuma miƙa wuya ga wannan haramtawar, wato bai da ja. Ko yana da aƙidar cewa Allah ya wajabta wannan aikin amma bai yi ba, kuma ba shi da ja akan wannan wajabcin, ya sallama ya miƙa wuya 100% wannan abin da bai yi ba wajibi ne, ko wannan abin da ya aikata ɗin nan haramun ne, ba shi da musu da shari'ar Allah, amma kuma son zuciya ko sha'awa ya sa ya je ya aikata wannan. Ibn Taymiyyah ce fa hadha laysa bikafir, wannan ba a kafirta shi. Wannan shine mai tauhidi mai zunubi kenan, al-muwahhidul muznib. Ina fata muna fahimta.
Na'am, insha Allah.
Wannan sune ko a ce al-usatul muwahhidin, al-asi al-muwahhid. Gashi ya aikata zunubi amma fa yana da aqidar cewa abin da ya aikata zunubi ne. Bai taɓa yin musu kan haramcin abin da ya aikata ba. Ya gamsu haramun ne.
Na'am.
Ya kuma miƙa wuya da yadda da wannan haramcin na Allah, amma kuma ya je ya aikata. Sai ya ce amma in i'taqada anna Allah lam yuharrimhu. To bari ku ji. Ibn Taymiyyah ce idan ya aqidanta cewa Allah bai haramta wannan abun ba, aw annahu harramahu, ko kuma ya yadda cewa Allah ya haramta, lakin imtana'a min qabuli hadha at-tahrimi, amma sai yayi gardama ya ƙi karɓar wannan haramtawar. Ya yadda Allah ya haramta, ya gamsu kenan a zuci cewa wannan abun haramun ne, amma kuma sai yayi musu a baki ya ce ƙarya ne, ai ba haramun ba ne. Ina fata muna fahimta.
Na'am.
Ya yadda cewa giya haramun ne, ya san Allah ya haramta, amma sai yazo yana cewa giya ba haramun ba ne a baki, yayi musu. Ina fata muna fahimta.
Na'am, insha Allah.
To ku riƙe mun wannan yanayi nawa kenan muke magana? Eh?
Kan wanne?
Biyu kenan. Wanne ne na farko?
I'tiqad.
Idza taqada anna Allah lam yuharrimhu. In aka kawo giya aka ajiye, sai yake da aƙidar cewa wannan giyar Allah bai haramta ta ba. Yana da aƙidar cewa wannan giyar menene?
Allah.
Allah bai haramta ta ba. Wannan shine number one. Number two kuma yana da aƙidar cewa Allah ya haramta giya, ya sani, amma sai ya ƙaryata wannan abin da ya sani din, sai ya ƙaryata shi da baki.
Na'am.
Shine wanne? Na biyu ko? Alhamdulillah. Yakum Allah yuslih balakum. In i'taqada anna Allah lam yuharrimhu, idan ya kudirce cewa Allah bai haramta wannan abun ba, bayan kuma abun haramu ne, amma yace Allah bai haramta ba, kuma aqidarsa kenan har zuci, kaga mukazzibun kenan ko? Ina ba na fahimta. Aw annahu harramahu lakin imtana'a min qabuli hadha at-tahrim, ko kuma yana da aqidar cewa Allah ya haramta amma ya ƙi karɓar haramcin, ya musa shi da baki. Wannan me kenan?
Takzib.
Juhud kenan. Na farkon ne takzib, haka ne? Na farkon wanda yake da aƙidar cewa Allah bai haramta abun ba, kaga wannan shine al-mukazzib kenan ko? Har zuciya yana da aƙidar Allah bai haramta giya ba.
Na'am.
Na biyu kuma yana da aƙidar Allah ya haramta giya, amma sai ya ƙaryata, ya musunta da baki. Me kenan wannan?
Juhud.
Juhud. To mu je. Sai ya ce me? Wa aba an yuz'ina lillahi wa yanqada. Ya yadda cewa Allah ya haramta giya a zuciya gamsu, amma kuma sai ya ƙi miƙa wuya ya nuna ya yadda Allah ya haramta giya. To wannan ɗayan biyu ne, Imma jahidun wa imma mu'anidun. Idan ya san gaskiya a zuci ya ƙi karɓarta, to abubuwa biyu ne za su hana shi karɓarta, ko aljuhud ko kuma al'inad. Jama'a, Allah ya sa kuna tare da ni.
Bi iznillah.
Wato a wannan nabiyin wanda aka ce me? Eh?
Harramahu walakin imtana min qabuli.
A'a. Aw annahu harramahu.
Lakinnahu
Ya gamsu a zuci cewa wannan abu menene?
Haram.
Haramun ne. To ɗayan biyu ne. Idan ya gamsu cewa giyan nan Allah ya haramta ta, to in ya ƙi karɓar haramcin, to ko dai musu ko kuma inadi. Immal juhud wa immal inad.
Na'am.
Dukkaninsu kuma kafirci ne. Idza jahada fa kufruhu kufru juhud, wa in anada fa kufruhu kufru inad. Ina fata muna fahimta. Sun fita guda uku ko ba su fita ba gaba ɗaya?
Sun fita.
Sun fita?
Uku duka sun Ya fito.
Kufur takzib ya fita? Kufur inad ya fita?
Ya fito.
Kufur juhud ya fita?
Duk sun
Duk sun fita. Kenan aljuhud wal inad wannan yana faruwa ne ga wanda a zuciyar imani da gaskiya kuma ya santa, amma imtana'a min qabuliha, imma inadan fa yakunu kufruhu kufra inad, wa imma juhudan fa yakunu kufruhu kufra juhud, wa in lam ya'lam al-haqqa aslan fa kufruhu kufru takdhib. Ya bayyana jama'a?
Na'am.
To mu je. Sai mala ya ce me? Yace wa lihadha qalu man asallaha mustakbiran ka iblis kafara bil ittifaq. Wanda yayi saban Allah mustakbiran tare da girman kai ga umarnin Allah din, wannan za mu ce masa wannan al'asi ne al-muwahhid?
Ba.
Eh?
La.
Wannan yana cikin usatul muwahhidin?
La.
Idza asallaha mustakbiran, wanda ya saba wa Allah amma tare da girman kai, wannan saban Allah ne ordinary da za a ce wannan yana nan a musuluncinsa bai kafurta ba, ko wanda ya kafurta ne?
Ya kafurta.
Wannan wanda ya kafurta ne. Saboda me aka samu? Wannan istikbar ɗin nan da aka samu shine al-inad. Ya yadda cewa umarnin Allah ne, ya gamsu a zuci kuma ya faɗa a baki ya yadda na Allah ne, amma sai ya ce na fi ƙarfin in yi biyayya ga wannan umarnin. To kaga wannan ba daidai yake da wanda ya zo ya aikata saɓan Allah ba tare da wannan girman kan ba. Ya yadda cewa saɓan Allah ne a baki, ya gamsu a zuci saɓan Allah ne, amma sai ya bi son zuciya sai ya je ya aikata ba tare da yayi me ba, ba tare da yayi istikbar ba. Shi yasa Allah bai kafirta Iblis ba, sai da Allah ya ce illa iblisa aba, sai Allah ya ce wastakbara, sai ya ce wa kana minal kafirina. Da an ce illa iblisa aba wa kana minal kafirina, wa kana minal kafirina, da an samu matsala. Da duk laifin da za ka yi, duk saban da za ka yi, to kai tsaye ka fita daga musulunci. Da duk abin da mutum zai aikata na saban Allah, to da zai zama arne ne kawai kai tsaye. To sai muka yi sa'a, sai Allah ya ce illa iblisa aba me? Wastakbara. Wato asa mustakbiran, ya saba wa Allah yana mai girman kai, cewa ya fi ƙarfin ya yi biyayya ga umarnin Allah. Ba wai kawai saban Allah ne mujarrad ordinary saban Allah kawai ya bi son zuciya ko akwai sha'awa. Ina fatan muna fahimta, dukiya ce ya gani ya sata saboda yana son dukiya, ko sha'awa ce ta abin nan, sha'awa ce ta zina ta sa shi ya je ya yi. Ina fatan muna fahimta, ba wai cewa ni na fi ƙarfin in bi umarnin Allah ba, ba wannan ba. To wannan shine al'asi al-muwahhid.
Shi sabawar da yawa Allah ba za ta kafirtar da shi ba. Amma man asallaha mustakbiran faqad kafara. Wanda ya saba wa Allah tare da girman kan cewa ya fi ƙarfin ya yi bi umarnin Allah, wannan kafirci ne. To bari ku ji ƙarashin. Sai ce ka Iblis kafara bil ittifaq. Kama Iblisa ba a yi saɓani kan kafircin Iblisu ba. Ko akwai wanda ya ce Iblis musulmi ne? Eh, an taɓa samu?
Na'am.
Eh?
Ba samu.
Yana nufin ahlus sunna, amma an samu wanda suka ce Iblisa musulmi ne ko ba a samu ba? Eh? Ah? Malam, baka taba ji ba? Baka taba ji wanda ya ce Iblis musulmi ba ne? Na'am? Si Ibnu Arabi, At-Ta'i, Az-Zindiq da su Al-Husayn ibn Mansur Al-Hallaj, su sun ce shaidan ma da Fir'auna duk musulmi ne.
Ya salam.
Saboda al-iman, su imani a wajensu shine mutlaqul ma'rifa. Suka ce shaidan ma ya san Allah, ba ku ji shaidan ya ce rabbi anzirni ila yawmi ba'sun ba? Suka ce tunda ya ce ya rabbi shikenan mu'minun. Jabriya kenan. Har Iblis ma sun ce musulmi ne. To nan abinda Ibnu Taymiyya yake nufi ittifaq ahli sunna. Amma waɗancan zindiƙan su akwai wanda suka ce ma shaidan din ma musulmi ne. Sai ya ce me? Wa man asa mushtahiyan, wanda ya saba wa Allah saboda sha'awa, sha'awar wannan saban Allah yayi. Saboda saban Allah a dama ana kiran saban Allah shahawat, ko? Duk wani abu na saban Allah ana ce masa shahawat, saboda zaka ga abubuwa ne da zuciya take kira zuwa ga aikata su. Zuciya tana kira zuwa ga aikata saban Allah saboda abubuwa ne masu soyuwa zuwa ga zuciya. Amma sai a hana ta, a ce Allah ya ce haramun ne, a ce manzon Allah ya ce kaza haramun ne. Ina fata muna fahimta. To wanda yayi saban Allah shi kawai wannan son zuciyar, wannan sha'awar ta zuci kawai ita ta ɗebe shi sai ya fada cikin saban Allah. Ibn Taymiyyah ya ce lam yakfur inda ahli sunna, wannan a wajen ahli sunna bai kafirta ba. Wa inna ma yukaffiruhu al-khawarij, ko yukaffiru al-khawarij, akwai zamiri ana. Wa inna ma yukaffiruhu al-khawarij, shi man asa mushtahiyan, khawarijawa ne kawai suke kafirta shi. Akwai lamiri da za ku ƙara, yukaffiruhu. Wa inna ma yukaffiruhu al-khawarij, khawarijawa su ne suke kafirta mutum wanda ya kasance a wannan yanayin, ya saba wa Allah, ya biye wa son zuciya da sha'awa, ya je yayi saban Allah. A wajen ahlus sunna wannan bai kafirta ba. Wannan shine al-asi al-muwahhid, wanda Allah ta'ala ya ce tahtal mashi'a. In suka mutu akan waɗannan zunuban nasu, to Allah ya ce zan yi abin da na ga dama a kansu. In na ga dama zan iya gafarta musu saboda abin da suka zo da shi lahira na tauhidi, sai in gafarta musu in shigar da su cikin aljanna. In na ga dama kuma zan iya kama su da waɗannan laifukan, su zaman yari a gidan wuta, su zaman yari a jahannama na waɗannan laifukan nasu. Daga baya kuma in suka kwashe kwanakinsu, sannan an tsarkake su daga laifukansu, sai su shiga aljanna. Shine ila mashi'atillah, in sha Allahu ghafara lah wa in sha'a azaba wa in azabahu la yukhalliduhu finnar. In an masa azabar to ba zai dawwama a wuta ba, saboda ya zo lahira da tauhidi. Duk kuma wanda ya samu ya tafi lahira da tauhidi, to shi da dawwama a wuta har abada. Shi tauhidi, zuwa da tauhidi lahira zai hana ka dawwama a wuta idan iya zallar tauhidi ne. Idan aka samu ƙarin nisantar abin da Allah ya haramta da aikata abin da Allah ya wajabta, to wannan tauhidin zai samu ƙarfin da zai hana ka shiga wuta gaba ɗaya. Ina fata muna fahimta.
Na'am.
Wato la khuluda fin nari li ahadin min ahli tauhidi.
Babu wanda zai mutu da tauhidi ya dawwama a wuta. Wato ko ya samu matsala ya shiga wutar, zai fito. Abin da ake nufi kenan. To abin da ake fata ma shine kar a samu matsalar, ko ba haka ba?
Na'am.
Ana fata kar a samu matsalar, Allah ya kiyaye mu da matsala.
Amin.
To amma duk wanda ya je da tauhidi, ko fa ya shiga matsalar, to a ƙarshe sai ya fita, saboda al-khuludu fin nari lil kuffari wal mushrikina. Dawwama arna da mushrikai su suke dawwama a wuta. Ina ba ta muna fahimta. To sai malai ya ce me? Na'am. Sai malai ya ce fa innal asi al mustakbir wa in kana musaddiqan bi anna Allah rabbu, fa inna mu'anadatahu lahu wa muhaddatahu tunafi hadha at-tasdiq. Al-asi al-mustakbir kafirun li'anna al-inada munafin lit-tasdiq. Wanda ya saba wa Allah yana mai girman kai ga umarnin Allah, wannan arne ne kama Iblis. Mu gane jama'a?
Na'am.
Saboda wannan girman kan inadi ne ga umarnin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Ina ba da muna fahimta.
Na'am.
Sai ce wa bayanu haza, in baka gane ba mu je ko ka karanta?
Na karanta.
Yace wa bayanu haza, yace bayanin wannan, man asalla mustakbiran, wanda ya saba wa Allah yana mai girman kai, ka Iblis. A'a, na koma baya. Wa bayanu haza, yace bayanin wannan, anna man fa'ala al maharima, wanda ya aikata abubuwan da Allah ya haramta, mustahillan laha, yana mai aƙidar cewa abin da ya aikata na zunubi ɗin nan ba haramun ba ne, halal ne, fa huwa kafirun. Man istahalla ma harrama Allah faqad kafar. Duk wanda ya aikata saban Allah yana mai halatta aikata saban, sai ya ce wa.